بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke tattaunawa da manya-manyan malamanmu akan waɗansu ayoyi da suka musu tasiri, waɗansu surori da suke musu tasiri a cikin Alkur'ani, waɗansu ayoyi ko surori da suke tuna musu da waɗansu abubuwa suka faru a rayuwarsu, waɗansu ayoyi da sukan ƙara kusantar da su zuwa ga mahaliccinsu, waɗansu ayoyi da idan sun karanta ko suna karantar da Alkur'ani sukan tsaya domin yin tintintini a kansu da zaƙulo saƙonni na Allah subhanahu wa ta'ala da suke cikin waɗannan ayoyi. A cikin wannan shirin har yau muna tare da babban baƙon, wato Barista Abdullahi Imam daga tarayyar Najeriya. Barista, ma sake muka maraba a kashi na biyu na shirin Tasirin Alkur'ani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barista, a wancan zama da muka tattauna a cikin wannan shiri, mun yi bayanai masu faɗi akan abubuwa da suka shafi Alkur'ani da waɗansu ayoyi da suka muku tasiri da kuma yadda kuka tasirantu da waɗannan ayoyin. Muka ma masu kallo da saurare bayani, muka ƙara fito da waɗansu abubuwa domin dama burin shirin a ƙara ma masu kallo haske domin mu ƙara kusantar da Alkur'ani zuwa gare mu da kuma masu kallon mu da sauraron mu domin yin tadabburin shi da samun saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshen shirin sai ya zamanto lokaci ya mana halinsa akan wata aya da ka so ka ambata, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa rabbis sama'i wal ard innahu lahaq mithla ma annakum tantiqun. Barista, mai ta'liqin ku akan wannan aya?
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda wato Dakta ya gabatar a lokacin wancan zama da ya gabata, lallai kam na halarto da wannan aya, na so na ɗanyi wato shi ma ta'aliki a kanta saboda tana da na tasirantu da ita ƙwarai da gaske. Wato ita kuma wani malami ne na ji wato yana ba da ƙissar wani daga cikin irin magabata, irin mutane waɗanda suke masu tsantseni a cikin bin Allah, masu wato tsantseni a cikin san Allah. Yana kaman matafiyi ne haka, sai ya zo a filin harami, sai ya ga wani bawan Allah wanda ya yi kama da cewar malami ne, da jakarsa da gafakarsa ta littattafai. Sai yake cewa da shi, suka gaisa, sai yake cewa da shi, na ga ka yi kama da malami ko ɗalibin ilimi. Sai yake cewa eh, ka yi kama da malami. Yake cewa shi ɗalibin ilimi ne. Sai yake cewa to da Allah ka gaya mun wani abu mana daga cikin abin da ka koyo. To a ranar shi wannan ɗalibin ilimi ya ji ya yi koyo tafsirin wannan aya, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Saboda haka sai ya ce wa wannan mutumin, ya ce ga abin da na koyo, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Kaji, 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 ya yi masa bayani. Kaga Allah ne yake faɗa cewar arzikinku daga sama yake. To shi a lokacin yana da kayansa na fatauci irin su kwari da baka, kibiyoyi, wane ne, da abin hawansa, taguwarsa da waye. Sai yana jin haka sai ya ce, ah, to kuma muke yawo da wani abin farauta muke waye. Aka ce a lokacin sai ya kakkarya kibiyoyinsa da kwari da bakar ya watsar, ya ce shi kenan, mun gama, arzikin yana sama, za a sauko mana da shi. Sai ya tafi. Bai ƙara yin wata farauta ko wani abu ba. Kawai wannan yaƙinin Allah dai ya ciyar da shi. To malam, a ƙissar yadda ta nuna, sai da shekara ta zagayo, sai kuma dawowa, an ce lokacin aikin hajji ne. Sai kuma dawowa aikin hajji, kawai sai kuma yanke kicibis da wannan ɗalibin ilimi. Sai ya kama shi ya rungume shi, shekara guda kaza kaza, yaya rayuwa? Ya ce alhamdulillah. Sai ya ce min to ƙara mun daga wannan ayar. Saboda shi da ita ya tafi. Sai ya ce ƙara mun wata. Sai ya ce fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun.
La ilaha illallah.
Sai ya shiru, sai ya ce maimaita mu ji. Ya ce fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun. Ya ce au, shi mai girma da ya faɗa, mu haka muke, ashe ba za mu yadda ba sai da ya rantse. Sai ya faɗi a nan magashiya. Sai ya rantse za mu yadda. Shi wannan shi ne.
Za a ce Allah da kanshi ne ke sai rantsuwa.
Allah da Eh, ba zai da ya gaya mana kawai ba za mu yadda ba har sai ya rantse mana. Magashiyan ya faɗa ana. To lokacin da na ji kissar, na dai neme ta ban same ta ba. Amma za ka kasan akwai kissas da ba lallai ka gansu ba, amma za ka ga sai ka ga kawai sun dace da wata munasaba ta abin.
Ƙwarai da
To wallahi dakta, ni dai na tasirantu da wannan ayar. Duk sanda na zo, ba ma ta farkon ce take shiga raina ba, ta biyun ce.
Tabbas.
Fa rabbi sama'i wal ardi innahu la haqqun. Rantsuwa fa, innahu la haqqun yake cewa gaske ne. Misal ma annakum tandiquna.
La hawla wala quwwata.
To yanzu mu fa ake gaya, wallahi mu ake gaya.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Saboda haka sai ka ga wato in banda ma dai a koda yaushe shi kuma shaɗan yana nasa tasirin. Wallahi da sai ka ga wani lokacin ma mutum in ya tafi, inda a ce babu ɗan yanayin da zai dawo daidai, sai ga in ya tafi ya tafi kenan. Tunda kamar wancan din shi faɗuwa ya magashiyan a gurin, magashiyan ya faɗi.
La ilaha illallah.
So sai ga cewar duk ni'imomin nan da Allah ya yi da girman zatinsa da isarsa bai isa. Yanzu dakta, ko kai ka ga yin magana ka ce sai ka rantse mu?
Allah.
Babban mutum, in dai mutum cikakken mutum ne ya yi magana, ba sai ya rantse ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan fa a tsakaninmu kenan halittu,
Allahu
abin nan na Allah. To ballantana shi da ya halicce mu, to girman zatinsa ya fi ƙarfin haka. To kullum zuciyata, kullum in dai ina tuna waɗansu abubuwa na Alƙur'ani da nake ganin na tasiranta da su, ko idan na zo ina karanta sai na tsaya a gurin, ko in wannan irin wannan mahadara za ta kama sai na tuno da su, to ina tuna wannan ayar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lallai kuwa Allah ta'ala ya fi ƙarfin a ce in ya gaya mana abu sai ya rantse mana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya fi ƙarfin ma a ce in ya gaya mana abu sai ya mana alƙawari cewar in yi kaza, in an yi kaza zai kaza. Ai kawai in ya faɗa ya kamata a ce mumini kawai ya yadda muɗalaƙan, saki ba ƙaidi, kawai ya yadda ya tafi a haka.
Ƙwarai da gaske.
Shi isa kaga shi isa Alƙur'ani yake sanya wato yake sanya masu imani kuka. Ina ga ko zan iya tana ayar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi bin Mas'ud ya karanta masa Alƙur'ani, yake karanta masa.
Wa kaifa idza ji'na min kulli
Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin Yace hasbuk.
wa ji'na bika ala haula'i shahida.
A nan gurin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yace hasbuk.
Allahu akbar.
Yace ya ishe ka. Bin Mas'ud yace faltafatu, yace sai na bada baya. Yace kan ka ce me? Yace sai ga idaniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ta zubar da hawaye. Alƙur'ani. Sai na Abubakar, Allah yarda da shi, idan yana karanta Alƙur'ani wanda yake bayansa sai ya jiyo gurnanin kukansa, wanda ya bashi baya sai ya jiyo gurnanin kukansa. To irin waɗannan misalan su za ka dinga tunowa duk sanda za a yi irin wannan. Za ka ji an ba da wata ƙisar wani wanda yake karanta Alƙur'ani, musamman wato daga cikin manyan bayin Allah, sai ka ga cewar a ciki akwai wata nukuɗa ko wani munasaba ko wani abin nan, wani al'amari da yake tunawa, ko dai na girman Allah, ko na wata kissa da aka bayar, ko na wani abu da ya kasance, ko menene dai ya zo a cikin Alƙur'ani, za ka samu irin wannan. Sannan abu na biyu, ko in ce na gaba, shine akwai kuma inda Allah yake cewa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Kaga ta zo har sau biyu a cikin Ali Imran. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Kowace ta biyo bayan wani abu da aka faɗa a baya, amma ba abin bayan nake kallo ba, kalmar nake kallo. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Dakta, ko a gidana na kan kalli yara waɗanda na san na isa da su saboda 'ya'yana ne, in ce musu ku kiyaye ni, zara ido.
Dole a natsu.
Sai a nutsu. Wallahi ka kiyaye ni, ko wallahi ki kiyaye ni, sai a nutsu, sai a nutsu.
Wayyo Allah na.
Malam, kwanan nan Trump yake wa 'yan Hamas wani cewar ko dai su sakan musu Laura ko kuma
Wayyo Allah na. Ƙwarai da gaske. Sai buɗe musu Abul Jahim zai buɗe musu.
Dan Allah na Annabi ka duba ka gani, sun fasa ke sun fa, kuma duniya babu wanda bai ji a jikinsa ba. Wani ƙazami wai shi Trump, amma kalli yadda Allah ya masa yake da wannan.
Ba fa shi da imani fa, shi ba cikin, baya cikin masu imani fa. Kawai wata dama Allah ya bashi. To in kai wannan katantanwa sai ka da sai ka duba girman Allah.
Allahu akbar.
Shi da kansa yake cewa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. La ilaha illallah.
Kuma duk rahama da Allah ya faɗa mana rahamansa da wayan rahaman Allah subhanahu wataala, amma ya ce kuma kiyaye ni.
Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai.
Ce ku kiyaye ni.
Eh, ya ce ku kiyaye ni, eh wallahi. Saboda haka lokacin da aka zo ana kataniyar Boko Haram, sai muke ganin kamar babu masifar da ta fita. An kulle mu lokacin Boko Haram, an saka kafiyu, mun yi salloli a gida. Ai abin nan, mun an daina zuwa masallatai musamman wasu salloli musamman wanda suka danganci magariba isha saboda kafiyu. Ko? An hana fita, an hana yawo, an hana waye, an takura.
Mutane tsoron zuwa masallacin Juma'a saboda ka a sa bama bamai, tsoron zuwa kasuwa.
Duk tsoron kar a zo a saka bama bamai da waye. Eh, sai muka yi ta tunanin wai yuhadhdhirukum Allahu nafsa.
Eh.
Malam tana wucewa sai COVID ta zo. COVID ba ma ka ganin ta ita. Shi wancan kana ganin sa akwai bom, akwai bindiga, akwai ita wannan ba ma ka ganin ta. Aka ce za ka iya ɗauka yanzu zama irin wannan aka hana mu. Inda za mu zauna ina jin sai mun ɗan ƙara yin baya ko?
Ƙwarai da gaske.
Haka. To sai ta fita dama da can kafiyu ne.
Eh.
Sallar kaza da kaza sai dai ku yi a gida. To wannan sai da ta zo gabaki ɗaya fita sai wasu 'yan ranaku ake ɗan buɗewa waɗansu awanni ku je ku siyo kayan abinci ku dawo gida.
Fitan ma eh.
Salloli aka hana jam'i, aka hana juma'a, aka hana duk wani taro. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Dan haka wallahi idan mutum yana yin tadabburi zai ga cewa duk sanda Allah ya saukar da wani abu to ya tsaya yana halarto da wancan ayoyin nasa, to zai rinƙa gane girman Allah. Zai rinƙa gane girman. Ni wannan tana ƙara mun jin girman Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jin cewar kuma in ya tashi cewar dan ka san shi idea a nan shine idan kamar yadda na ba da misali da kaina zan kalli yarana in ce da shi ku kiyaye ni. Ai na ce ku kiyaye ni ai ba a san ta ina zan biyo ba.
Ƙwarai da gaske.
To shine muna ai shine mahallin shahid.
Tabbas, tabbas. Kuma kana da ikon da za ka iya komai.
Komai, eh, komai.
Eh.
Saboda haka ina da iko in na ga dama mari zan yi, in na ga dama hana fita zan yi, in na ga dama hana wani abin daɗi da ake zan yi, in na ga dama wani abun wasa ne zan ce an daina wasa da shi, in na ga dama wataƙila TV ake kallo in ce an daina kunna.
Eh.
So ba a san ta inda zan biyo ba.
Kuma an hana ya hannu an tsayar eh kai.
Ya hannu kuma ba yanda za a yi da ni. To haka Allah yake wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, kawai ka bar shi, kawai ka ji tsoron, kawai ka ji tsoronsa ka haƙura tun da ya yi mana wani dan bai san ta in ba a san ta inda zai biyo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To shine na ba da misali da guda biyu. Sanda ya sako Boko Haram gashi muke ta ganin an biyo mana ta kan 'yan ta'adda sun dame mu sun yi waye.
Mm.
Ana nan sai aka biyo ta kan COVID.
Mm.
To sannan yanzu idan muka duba za mu ga ai ba COVID ake ba yanzu. Boko Haram ɗin ma ta yi sauƙi. Amma kalli duk yanda ake a firgice mana tattalin arziki in ka duba da yanda abubuwa suke daga ɗan wani canje-canje da gwamnati ta zo tun daga kan yanayin lokacin da aka yi maganar canjin kuɗi.
Allah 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 Allah. Mm. Eh.
Malam, ai ka ga abubuwa da dama sun faru.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Dakta, mutane da muka sani da dama waɗanda suke da ƙarfin jari, jarin sai ya rauni saboda wannan yanayi.
Asali.
Mutane da aka sani da dama waɗanda da suke walwala, walwala ta gudu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haka ne. Waɗansu kuma ana cikin ma yanayi na wato kamar abin nan nema ne an fara tashi sai aka koma aka durƙushe.
Subhanallah.
To duk a wannan lokacin za ka ga kuma wallahi tare da haka sai zamanto kuma waɗansu ba su taɓa samun kuɗi da dukiyar da suka samu a wannan lokacin ba.
Tabbas, tabbas.
Ai kamar lokacin COVID ne.
Ƙwarai da gaske.
Ai lokacin sai zama an buɗe wa wasu kuma wani abun nan.
Ƙwarai.
Duk shi ma in dai kana da imani shi ma sai ka koma ƙarshen wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa.
Tabbas. Shi kuma a wannan lokacin ne Allah ya rubuta zai bashi arzikin shi a wannan lokacin.
Zai ba shi arziki ƙwarai da gaske.
Kuma Allah zai abin da yake so.
Ahsant, ahsant.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yi masa saboda haka yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabin ɗin nan.
Eh.
Na haka yana yi ka gani bima sha'a haisu sha'a ko dukka.
Allahu akbar. Wa kaifa sha.
Saboda haka ya yi wa wanda ya so, sanda ya so, ta inda ya so.
Ya salam, ya salam.
Kuma
Tabbas akwai wanda ya ce malam har sai da gina gida a lokacin da ake wannan lockdown ɗin.
ka gani ba?
Eh.
Dan akwai wanda na sani ni ma ana wannan wato ana cikin COVID ɗan kwangila ne.
Eh. Eh.
Ba a komai an tsaya babu ofisoshi babu waye.
Eh.
Aka ce an ɗan buɗe ɗan wani window an rinƙa ɗan yin aiki daga gida.
Eh. Eh.
Ana ɗan farawa kawai aka yi wani approval aka saka masa waɗansu 'yan kuɗaɗe.
Mm.
Yake cewa bai taɓa samun kuɗi irin na wannan lokaci ba.
Subhanallah.
Sannan kar ka manta waɗansu kuma da irin vaccine ɗin nan da 'yan magungunan ta suka yi amfani.
Subhanallah.
Aka shigo da su aka samu aka abin nan. To yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Dukka hakan ne. Saboda haka ni ina ganin wato Allah ta'ala wato mabuwayi ne. Wato kamar yadda muka yi a muƙaddimar mu ta wancan shirin na cewar Alƙur'ani kasancewarsa zancen Allah, to ya fi ƙarfin ma a yi, ba wai dama ba maganar ma wasa ba, a bar shi da Allah. Ya fi ƙarfin sako-sako a ce mutum ya shi da sako-sako. Shi sa kullum nake yawan tunasar da 'yan uwa mun samu irin muhadara irin haka akan buƙatar koyon Alƙur'ani, tsananin buƙatar koyar Alƙur'ani. Yanzu mutum ya zauna duk waɗannan abubuwan da muke faɗa, in fa mutum bai iya Alƙur'ani ba fa, duk fa yanzu sai dai ji mu. In ya saurari wancan shirin namu, ya saurari wannan, ko kuma ce yana ma sauraron wannan shirin naku, in dai bai iya Alƙur'ani ba kawai ji zai yi kamar muna wani zawaranci, kamar muna wani yare da bai iya ba. Kuma yanda nake da shi haka yake da shi. Shi Alƙur'ani nake nufi. Yanda nake da shi Alƙur'ani kake da shi Alƙur'ani haka yake da shi. Ma'ana duka littafinmu ne a matsayinmu na al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka sauka mana shi.
Namu ne, Sallallahu alaihi wasallam.
Bambancinsa shine kawai alaƙar ka da shi Alƙur'ani shine ta bambanta da ɗan uwanka. Ka kai yanzu kai mahaddaci ne, gashi na a ƙirjinka. Ba wai gani ne ba, amma na san yana nan. Ni kuma ka ga ina da rauni. Saboda haka ya danganta kowa da yanda ya ɗauki Alƙur'ani, da yanda ya rungume shi, da yanda ya riƙe shi. Wani da an yi maganar Alƙur'ani zai ji cewa a to shikenan. Aha, aka ce Alƙur'ani ai shikenan kuma magana ta ƙare. Magana ta ƙare.
Na'am.
Wani kuma idan aka faɗa wataƙila sai zuciyarsa ta yi kwaikwayo. Kaga shi irin nasa raunin imanin kenan, cewar har sai ma ya yi wani tunani, har sai ka kai zuciyarka gaba ka dawo da ita baya, sannan ma za ka iya. Wani yana ban labari, shi ma dalilin labarin da ya bani akan kansa ne, amma ya sa zan faɗa wata ayar, abin nan, wannan, farkon ayar nan, ya ayyuhal ladzina amanu, a'a, cikin suratul Nur, yaghuddu min absarihim wa Qul lil mu'minina.
Qul lil mu'minina. Yaghuddu Na'am.
Nan nake so in kamo. Sai yake bani labari da kansa, sai yake cewa da ni wata rana ya zauna yana kallace-kallace a waya da daddare haka, sai yake ɗan buɗe wasu shafuffuka da bai kamata ya dinga kallon su ba. Sai wannan ayar ta faɗo masa. Yaghuddu min qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum.
ذلك أزكى لهم.
Sai yake ce mun, wallahi ya ce ayar ta faɗo mun, barista. Amma kuma dai kawai dai wallahi kuma sai ban, kawai wallahi sai ban dai kawai ban dai abin nan ban dai daina ba. Irin dai bata tasirantu bata yi komai ba. Gashi dai ta faɗo kawai ya ci gaba. Kawai sai matarsa sai ji ta buɗe ƙofa kirrrr za ta buɗe za ta shigo ɗaki. Sai kunnen fa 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 ya buge wayar ya ajiye ya juya bayanta ya nutsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kankace me ko sai ta gane. Tana zuwa ka san me ta ce da shi? Kalma ɗaya. Ya ce kuma tun da ta gaya masa wannan kalmar har gobe ba ta ɗora a kan wannan ba, ba ta ce me kake kallo ba, ba ta ce me kake yi ba, kawai cewa ta yi ka ji tsoron Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya ce kuma wallahi shi yana da yaƙinin ba ta ga me yake kallo ba. Amma dai ta ga wataƙil lokacin da yake nan da nan ya maza ya rufe wayar ya ajiye.
Alamun ba shi ba gaskiya dai, ana ɓoye wani abu.
To shi ne kawai ya ce a wannan daren bai bacci ba.
Ba zai barci ba, ba zai barci.
Ya je ya dinga kuka. Ya ce aya Allah ya sako masa ayar Alƙur'ani kuma ya san ma'anarta.
Allah ya kumshi saƙo, eh, amma bai ji.
Ya san ma'anarta. Walil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ya ce bai yi ba. Ya ce sai gashi an turo masa ‘yar uwarsa mace, ai ‘yar uwarsa ɗan adam, matarsa. Kawai ka ji tsoron Allah. Ya ce shi kenan. Ya ce shi dai bai har gobe kuma ba ta yi wani ba su faɗa ba, babu.
Ba tare ba, eh.
Kawai cewa ta yi ka ji tsoron Allah. Kawai ta ci gaba da sabgarta.
Ya ce baccin da bai ba kenan. To har gobe ni kuma in na zo ina tilawa ko ina sallah ko ina na zo wannan ayar, sai in tuno waccan ƙarya.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
So kaga dalilin wani ni ma ta ƙara tasirantuwa.
Eh, ƙwarai, eh, mutum ya ka tasirantu. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
So 'yan uwa, duk sanda ake dan son yin kallace-kallace, a rinƙa tuna wannan ayar.
Subhanallah.
Kuma wata rahama ta Allah, wata ni'ima da zan ƙara dawo da mu akan zancen ni'ima ta Allah shine idan Allah yana son bawa da rahamarsa, sai ka ga yana ɗora shi.
Subhanallahi alladhi la yamut. Allahu akbar.
Dama yana ɗaya daga cikin sunnoninsa, sai ya rinƙa ɗora shi akan tafarki.
Eh. Allahu akbar.
La'alla Allah bai so ya halakar da shi ba.
Tabbas.
Da ya so ya halakar da shi, sai ya rufe idon.
Ƙwarai da gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum nawa aka yi wa haka? Suna gani.
Kuma Allah zai iya.
Yi a'a, shi fi komai sauƙi.
Kai. Allah buwayi. La hawla wa la quwwata.
Allah mabuwayi shine mai yi, zai iya.
Subhanallah.
Wannan yanayin koren nan sai da ya faɗo min wato a rai, ya sa ya na ɗan zubar da ƙwalla. Akwai masallacinmu da ake ginawa.
Na'am.
An gama sabon ginin, to wanda ya kula da ginin sai ya je ya samu wani maƙocinmu da Allah ya ɗora masa larura, kawai ya gama da rashin lafiya, kuma sai idonsa ya rufe. Amma ya san idonsa yana buɗe sanda aka fara kwamishinin aikin masallacin, da shi aka yi shawara.
Gin eh ayya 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 ayya.
Sai yake cewa zai je ya samu Alhaji wane ya ce masa an idar da aikin nan. Ya ce kuma kyakkyawan zato da addu'a da fatan alheri da ya mana. Ya ce ga shi nan Allah ya cika mana guri, an gama ginin masallaci, za mu shiga. Ya je ko ya same shi a gida ya masa bayani. Magana ɗaya ya faɗa ta sa ni ƙwalla. Shi ne ya ce ina ma ina da idon gani.
Allahu akbar.
Allah ya riƙe abinsa.
Allahu akbar.
Ya rufe idon sanda ya zo.
Allahu akbar.
Sanda aka fara ya gani amma bai ga ƙarshen ba, da ransa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yana nan da ransa. Yana iya tafiya, yana ci, yana sha, yana komai. Main cutar ma ta warke amma idon ya tafi. Wanda ita ce ta janyo rufewar idon.
Eh.
To yanzu mutum duk irin waɗannan ɗan adam baya rinƙa tuna irin waɗannan abubuwa, ji tsoron Allah in zai yi wani abu ba.
Subhanallah. Subhanallah.
To yanzu dai ka duba wannan, kawai ka ji tsoron Allah.
Wanda Allah ya ga dama zai saukar da uquba a lokacin da ake saɓon.
Sosai, sosai, a take a gurin wallahi, ko a rufe idon ko a sanya wani haske ko wani abu ya zo ya yi maka wata illa, ko kuma a'a a haddasa maka wata fitinar.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Misali a ce matar ta shigo baka san ta shigo ba, ta gani ko ta gani ɗin ta ɗauka ka kasa kashewa, ta ga abin da kake kallo.
Ta gani. Eh, ƙwarai.
Allah ya jarabci mutum da ita, ta gana masa azaba har tsufansa.
Ƙwarai da gaske. Inna lillahi. Subhanallah.
Kasa Sheikh Jafar rahimahullah yana cewa ko na ji irin ɗaya daga cikin irin clip na karatuttukansa yana maganar yadda mata suke, yake cewa su ne mafi rauni a cikin halitta amma kuma an fi tsoron su.
Na'am. Na'am. An fi tsoron su.
Ya ce tsoron su ake ji. Ya ce yana da wahala mutum wato yana rayuwa da mace a ce baya mata ƙarya.
Ya salam. Allah musta'an.
Ai zai wahala saboda kawai za ka yi ƙaryar ne wani lokaci kawai don ka ƙwaci kanka.
Saboda tsaro.
Yi saboda tsaro, yauwa dakta, saboda tsaro. Ka gani, saboda tsaro. Saboda haka mutum ya rinƙa fifita jin tsoro da tsaron Allah akan na ɗan uwansa shine cikar imani.
Gaskiya ne. Barista, a baya mun yi magana a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Ka ba mu labarin da ake bayarwa na cikin magabata wanda ya haɗu da wani bawan Allah a harami ya faɗa mishi wannan aya.
Mm. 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 Mm.
Ya kakkarya abubuwan da yake farauta da shi da sauransu.
Mm.
Abin da su ƙila mu ƙara buɗewa saboda ƙila kar wasu su fahimci cewa su zama relax ko su zauna cewa okay, tunda Allah ya alƙawari shi kenan mu je mu bacci kawai abin eh na.
Eh. Ahsant. Ƙwarai ƙwarai. Mm. Eh, ƙwarai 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 da gaske.
Wani ta'aliki za mu yi a nan kan.
A da gaske ai wannan labarin, munasabar labarin ce ta zo a haka amma ba tana nufin cewar hakan za a zama ba.
Na'am. Na'am. Shi ma ɗin ba ina ga ba ai ya bar abin ya je ya kwanta ba ne.
Kuma shi ne tunda ai abin da kullum ma nake halartowa dan na sha ba da labarin, nakan ƙara ɗaurara cewar da ya kakkarya ɗin ya tafi fa.
Eh, na'am.
Shekara gudan nan fa ba a ba da labarin me ya je yake ba.
Me je yi a can? Tabbas, tabbas.
Ta iya yiwuwa farauta ya daina ya koma noma.
Ya salam, ya salam.
Yauwa 'yan uwa, dakta na gode da ka dawo da wannan maganar.
Na'am. Na'am.
Eh, ta iya yiwuwa Da yayi wannan ɗin yake ganin arzikin daga sama yake. To shikenan, tunda arziki daga sama yake saukowa, me ake saukarwa daga sama? Ruwa.
Na'am.
Shi kuma ruwan nan da ya sauko daga ƙasa, duk Allah ya gaya mana abubuwan da yake fitowa daga cikin ƙasa ta dalilin ruwan.
Ƙwarai da gaske. Eh.
To mu abin da muka ɗauka shine ya karya kibiya ta harbi ta farauta, ya je ya sayi fatanya.
Na'am. Fatanya. Na'am.
Yauwa. Saboda haka 'yan uwa mu ɗauka a haka.
Na'am, na'am. Eh, na'am.
Saboda lokacin da ya dawo kuma ba lallai ne zai zo harami a gan shi da fatanya ba.
Gaskiya ne.
Saboda wataƙila dama ita fatanya tana gona, sai an je za a ɗauke ta a yi abin nan, kuma ya zo ne aikin hajji gurin ibada.
Ƙwarai da gaske. Eh. Eh, ibada. Na'am. Eh, na'am.
Na haka kada 'yan uwa, kada wani ya ɗauka cewar a to ai shi kenan dama ai kawai arziki yana saukowa daga sama, bari kawai mutum ya kwanta.
Tunda iya dawowa kuma zuwa aikin hajji sai da guzuri, haƙiƙa yana da guzurinsa.
Eh. Sai da guziri, sai yana da guziri.
Okay, to eh, ba haka.
To duk waɗannan abubuwan muka tattaro su za mu ga ne dalilan da suka sa wataƙila hakan ta faru, kuma za mu ga cewar zancen zaman kawai ba shine a tare da shi ba.
Eh. Mm.
Bai ƙi yin sana'a ba, bai wofantar da abin da yake yi ba, bai wofantar da kansa ba, bai ƙi kula da ahalinsa ba, bai duk ba wannan ba ne.
Na'am, na'am.
Kuma irin wannan idan ana ji, ana yin duk sanda aka ji wani abu daga gurin magabata, to ana ɗora shi a gwadaban kuma a sunna ta Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Cewar to kuma me Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu, me aka ga ya kasance da sahabbansa suna kai.
Mm, mm. Mm, na'am.
To ka ga indai za mu ɗauki wannan koyarwar, to kuma ba za mu ɗauki koyarwar cewar kawai shi kenan saboda an ji dalilin wannan ayar mutum ya bar dukkanin wata sana'a ya miƙe ya tafi ya kwanciyarsa yana sa ran manna da salwa su faɗo kenan.
Mm. Eh.
To wannan lokacin ya wuce, su waɗanda aka yi wa an musu.
Ya wuce.
Eh, amma dai lallai wannan ba shine mahallin shahid ɗin ba.
Gaskiya ne. Masha Allah, barista muna godiya, Allah saka alkhairi.
Amin.
Allah mai da ku gida lafiya, Allah sa a gama lafiya, Allah shirya mana zuri'a, kuma Allah ya ji ƙan magabatan mu.
Amin. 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 Amin.
Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah tara mu a ladan baki ɗaya, Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya, Allah ya amintar da mu ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta.
Amin.
A madadin abokan aiki na da suka taya ni gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.